Annabuwa yake da alfarmarka?
Babu.
Wace mata ta haifi mai matsayinka?
Babu.
Tun kafin ka zo ake zancenka.
Masu isar suna ƙasan ƙadaminka, mai damdam da ƙorama daga yatsa, ya mai kankare wa ƙirji tsatsa, wanda idanuwansa ba sa kwantsa, cikinsa akwai fari da ja ya ratsa. Na gaishe ka jarumin basadauke, ya riba ga cinikin bafatake, ashija'u ya maɗaukakin basarake, in an ɗau waninka sai an sake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Wasallam.
To alhamdulillahi, masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuka gani, ba sai na ce komai, muna tare da yan biyun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Bara ne wata tambaya ta farko sai da Hassana. To masu kallon mu kun gane ga sai da Hassana a gefe, ga sai da Husaina kenan. A haka dai gashi yau an gane. A ƙarshe amma zan yi wata tambaya sai da zan ya ake tantance sai da Hassana da sai da Husaina. Masu saurare da yawa suna cewa ba sa gane wace ce sai da Hassana, wace ce sai da Husaina. Zan yi tambaya a nan gaba. Kafin na zo nan gabar, ina ƙara jaddada masu sauraron mu wannan shiri na musamman da muke na mimbarin sha'irai, wanda a yau mun karɓi bakuncin sai da Hassana da sai da Husaina, wanda aka fi sani da ƴan biyun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau su muka karɓi bakuncin su. Na rasa ta inda zan fara, na saba program da mutum da in ce menene tarihin rayuwarka, ya suna. To hakan yau ɗin ma haka za a yi. Ina so mu fara samun takaitaccen tarihi na ƴan biyun ma'aikin Allah. Ban sani ba sai da Hassana ko sai da Husaina wace ce za ta abin nan?
To alhamdulillah, alhamdulillah, mu dai an haife mu a Sani Mai Nage kenan, Gwale, filin Mushe. Mun yi makarantar primary school nan Sani Mai Nage Special Primary School. Daga nan muka tafi Adamu na Ma'aji Islamic Junior Secondary School. Daga nan muka tafi Government Girls Arabic College, Goron Dutse. Haka dai daga nan muka tafi, ko in ce dai mun ɗan samu rabuwa a wajen makarantar gaba da primary, ta tafi wata, na tafi wata. Haka dai muka tafi, zan ce aka raba mu, aka yi wa ɗaya aure. Daga nan ita ma ta ɗora karatunta, ta yi NCE kamar yadda ni ma ta banni na yi. Sannan mun yi makarantar islamiyya, mun sauke Alƙur'ani mai girma, mun yi dai karatun addini kaɗan, mun yi ɗan boko ma ɗan kaɗan.
To san annabi kuma fa?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shi ma kaɗan?
Ba adadi.
To Masu saurare, ga shi wannan tarihin da aka bayar da an yi muku kwangi, an koya wasu abubuwa da yawa.
Akan aikin ake.
Ban ji a tarihin an yi magana OP ba. Sai da ba ku OP sanda kuna lokacin ƙuruciya?
Kofi ana yin sa. Har yanzu ma ana kofi.
To bari in yi shiru ka a yi mana. To a taƙaice ga tarihi mun saurara, za mu fi karkata ga inda muka fi kauri, shi abin da ya shafi yaban ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai da yaushe kuka fara yaban annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na. To dai astaghfirullah, yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun same shi ne tun daga kan kakanni ma zan ce. Domin wacce ta haifi mahaifiyar mu sha'irar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka samu kanmu ga mahaifiyarmu tun tana waƙoƙin nan na yabon annabi, wasu dai sun ɗan kwanta min na da, dan na san in na yi maka su zaka ji su, wadda na mahaifi na kakar tamu wadda mahaifiyarmu take yi. Dan har a islamiyya ko tashi aka yi za a ba da kasidun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka na riyala, to sai a ce a nemi yan biyu, sai a neme mu ni. Sannan kuma a islamiyyar tamu ta Dare kan ce a fara ta magariba, don ta dare da ake. A nan ma an tashi za a bayar da ƙasidun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na riyala, sai a ce a nemi mu abin da uwa wasa dai cikin lidifin Ubangiji. Tun a sannan muka tsinci kanmu akan wannan layin.
Na'am. In na fahimta sai da kamar wannan kina magana ana rubuta muku tun a shekaru na ƙuruciya ne. Idan muka dawo ɓangaren ku, ko yaushe ne kuka fara ɗaukar biro takarda kuka fara rubuta taku?
Na'am. Mun fara ƙasidun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau shekara 10 sha nawa zan ce? ‘Yar uwa, sha nawa zan ce?
Shekara sha ai ya fi sha wacce muka rubuta da kanmu.
Sha Ƙwaƙwalwarmu da kanmu.
To ai zai yi 25 haka.
Wane mutum. Ana kiyaye wacce aka fara rubuta ɗin?
Ta islamiyya kike faɗa?
Eh, akwai wata ƙasida da aka fara rubuta ta saƙafa. Ita ce za a ce Ta farko.
Kamar ta farko. Ana riƙe ko baiti ɗaya ne ko amshin ta?
Sai dai amshi.
Yau to amshin ne ai sai a yi mana muji.
Saƙafatil Islamiyya take yabo wata fizo.
Take yaban ɗa
Nurin laya abin yabo.
Da nuralla.
Wani shekaru sun ja an fara mance ta. To sai da zuwa yanzu kuma ni da sun za su magana.
Gaskiya ƙasidun yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba za mu iya ƙirga adadin wanda tun muna ƙirgawa har mun daina. Dan wasu ba sun gudu. Wallahi wasu sun gudu irin rashin canjin wayan nan ko ba waya a hannunka. Ƙasidu su ɗan ɓata, duk wasu mun rasa su. Sai dai in Allah ya sa mun ji su hannu mu ce to zo mana. Amma gaskiya ba za su lissafu ba adadin yabon manzo a ƙasidun da muka yi wa shugaba sallallahu alaihi Ba wani yawa ne da su ba dai.
Ai duk da dai ba wani yawa ne.
A yau ne yasa suka abun nan. To a ciki sai da wace ce bakan damiya?
Na'am. Akwai ƙasidar mu bakan damiya wacce muka yi.
Wacce kamar bakan damiya wacce mutane suke
Suke santa.
Ita bakan damiya tana ɗaukar ma'anoni da yawa.
Na'am.
Ku mu fara ta kanku, wacce ce wadda kuka fi so? Kuma sannan ku ɗin ma wadda sai da Hassana ta fi so daban, wadda sai da Husaina ta fi so daban, ko kuma wadda kika fi so ita ta fi so.
Na'am sayyidi, ai akwai ƙasida da ba za mu taɓa mantawa a rayuwarmu ba. Domin wannan ƙasida da ita aka san mu, ita ta haska mu a duniya aka san mu. Wacce muka yi wa 'yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyida Fatima Az-Zahra, wacce ta yaban anna ta nanaye yabon wasan Hausa ce, muka juya ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ma da ba kowa ne ma in an yaban annabi ne mun sa muka yi na nanayen muna samun challenge sosai akan mutane da yawa. Tun muna yi ana dai haka haka a kushe, to kuma har ya kasance ma an yi. Ita ce ƙasida bakan damiyar mu, ita ce ta Sayyida Fadima, wace mai kama da ma'aiki duk duniya.
Ita ce
Idan zan gaya muku sunanta Fadima alaihi salatu wassalam.
Alaihi salam.
Ai ko sai a ɗan rera mana bakan damiya ai ba a bata.
Wacce ƙasida tana da karamci sosai.
To akwai sirrika.
Dan ba za mu manta ba, muna cikin yin ta aka ba mu jerar ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zan zo wannan magana sai da a rera mun kasida sai mu dan tsaya mu kalli wasu abubuwa a tattare da ita.
Wace mai kama da ma'aiki duk duniya, idan zan gaya muku sunanta Fatima.
Ya mai bani kai na sako fani.
Fatima.
Na roƙe ka rabu cikan buri. Murero yabon ummul khairi.
Fatima.
Ai roƙo ilahu ka ban sirri.
Fatima.
Zani yabon rabon kin biya. A duniya. Farin cikin annabi sannin ki aliya. Sanyin idan annabi mai sa shi dariya. Da ta taho sai kaga ya tashi ya tsaya.
Tana zama zai zauna ɗahim ɗaya. Ku duba cikin al'umma gaba
ɗaya.
Waye dacen Abba ne Sidiya.
Babu.
Gaskiya ne. Sai da wannan kasida ɗan gaya mana da wasu daga cikin sirrikan nata kun fara faɗa ɗazu. An sami ziyara Annabi. Je ziyara Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun je sau biyu.
Allah ne mai ta zuwa.
Amin.
Amin.
Daga cikin sai mai ɗan sirrin wannan kasida.
Karamcin Annabi.
In kuna rera ta ya kuke ji a ranku a lokacin?
Na'am sai. Wala abin ba zai fusartu ba. Sai dai kurum sai da um.
To Allah ya amsa.
Ni Amin saboda alfarma.
Allah ya karɓa. A ita wannan kasida za ta shekara nawa da yi kenan?
Wannan kasida
Allah ina ga za ta yi shekara 9 ko 10.
9.
Wani lokacin sha'irai sukan samu abin da ake ce masa role model, shine kamar abin kwaikwayo wanda salon kasidar su ne ke burge kuke so ku kwaikwaya ko na makamancin irin wannan. Sai da kuna da irin wannan kuma?
Kamar yaya sai?
A cikin sha'irai wani zai ce na fi son salon sha'iri wani ya fi burge ni, ko kuma ni salonsa nake kwaikwaya in zan yi tawa kasida. Ko kuna da irin wannan kuma?
Gaskiya ba.
To sai da an ƙara yin tambaya ta gaba, menene alaƙar ku da sha'irai gaba ɗaya? Na san yanzu duniyar sha'irai ta rarrabu, akwai ƙungiyoyi kala-kala, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Ku daga wasu ƙungiya kuka fito?
Na'am sai. A gaskiyar magana dai in ƙungiya gaskiya ba ma ƙungiya ƙungiya. Illa ƙungiyar mu guda ɗaya wacce a cikinta muka yi amo, muka yi amai zan ce, muka lashe. Ƙungiya mai tace kalmomin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda ka santa sai ta yi shura, sun daɗe suna iya ƙoƙarinsu akan janyo sha'irai da masoya annabi da wayar da kai da kuma haɗin kan da gyara harshe da za ka faɗa wa shugaba kalmomi. Ita ce ƙungiyar Burdatul Madi. Ita kaɗai da in ce muke da ƙungiya wacce muke da fom a cikinta, wadda ya cikin liɗifin Ubangiji ɓangaren da ɓangaren maza ne kaɗai. Cikin hikimar Ubangiji suka ga dai mata mun shigo, sai suka nemi ƙoƙarin a samu a shigo da mata cikin lamarin, suka nemi mu a ciki. Tun ana tafiya tafiya yanzu gashi nan cikin liɗifin Ubangiji sha'irai ba adadi wanda ake cikin lamarin Burdatul Mai, dan na san kana jin ƙasidar Burdatul Mai.
To sai da bayan nan ni na ta akwai wata ƙungiyar ko sha'iran Annabi ne wanda kuma kamar na san ta ce. Ita kuma mece ce?
To wannan da'ira ce za mu ce. Kaga idan aka ce abu ƙungiya ai yana da wata rijista da kowa sai ya karɓe shi zai zama ɗan cikakken tafiya. To mu da'irar sha'iran Annabi alaihi salatu wassalam bayan da ba a mai da ita ƙungiya. To duba da jama'a da yawa, kowa sha'irai daga ƙungiyar da ya fito, ƙungiyoyin sun yawa. Wannan sai ta zama wata da'ira ce da za ta ringa haɗuwa duk shekara ana wani zumunci, ana kuma wayar da kan sha'irai, ana sadar da zumunci da kuma sha'iri babba ya ga ƙarami, me zan ce, babba ya ga ɗan ƙarami, sannan ƙarami ya ga babba, su yi tarayya a cikin rana ɗaya cikin yaɗa manufa ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan da'irar sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙasa ba ƙungiya ba ce, da'ira ce. Kowa yana cikinsa, kowa yana cikinta.
Ni ban dai san wani taron sha'irai da ake yi kamar wannan ba. To sai da me wani manufa kuke so ku cimma a ita wannan tafiya ta sha'irai?
To mu dai manufanmu shine sha'irai a san me za a ringa faɗa wa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban manufanmu, rajin tsaftace harshe cikin yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda za ka yi yabonka ba tare da an samu wani naƙasu a ciki ba. Wannan shine babban manufanmu.
To sai da Hassana da sai da Husaina, menene alaƙar ku da ragowar sha'irai ƴan uwanku gaba ɗaya?
To gaskiya alaƙar mu ba abin da namu cewa Allah sai godiya. Ba mu da bakin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanin sha'irai muna da wani alaƙa mai girma, wala mazansu wala mata, muna da wani girmamawa tsakaninmu. In babba ne muna ba shi girmansa, in baba ne muna ba shi girmansa na baba, in ƙanne ne na ƙasanmu muna janyo su jikinmu domin su zama mun zama mun ƙulla alaƙa. In sa'anninmu ne, in ma kowa ne, in dai za ka ɗaga harshe ka yabi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to tabbas 'yan biyun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba alfahari ba, muna da wata alaƙa mai kyau tsakaninmu da kai.
Zuwa yanzu sai dai ɗan biyun ma'aikin Allah Kuna da magada a cikin tafiyar, ina nufin magada ɓangare biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai halifofi ko kuma akwai 'ya'ya wanda aka fara koya musu wanda kuke so ku wanzar musu da irin wannan tafiya?
To alhamdulillah, daman aiki kenan so ake ko ina ambaton Annabi ya ɗagu sallallahu alaihi wasallam, duk da Allah ya riga ya gama ɗaga shi, ko rafa'ana laka zikraka. To ko ina mu ce dai muna da manufanmu mu yi yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu ji duniya ta karɓi abun, ko ina an karɓi aikin ani, ba mu kaɗai muke aikin ba. Wannan muna murna sosai, muna da su gari gari, Sokoto, ina ne ba zan iya lissafo ma ba, banda cikin ƙwaryar jihar Kano akwai su da yawa masoya Annabi wanda suke hawa kalifancin mu. Muna jin daɗi sosai sosai, kuma 'ya'yanmu su ma ana ɗago su a cikin sau nawa ma wani gurin ba za mu maulidi ba, su za mu tura. Sannan akwai wanda muke tare da su, su kansu suna wakiltar mu su je su ɗora ƙasidar mu. Wani gurin ma muna zuwa za mu tarar gun maulidi ne ko me ana gabatar da ƙasidar mu. Muna jin daɗi sosai sosai.
To sai da halifofin naku su ma akwai 'yan biyu ko 'yan ɗaiɗai ne?
Wallahi yawancin su 'yan ɗaiɗai ne, sai dai kaga ƙawa da ƙawa an sa kaya iri ɗaya an yi. Ba mu da halifofi 'yan biyu.
To tunda an yi wannan magana, sai da an da tambayar ne ta farko, ya ake gane sai da Hassana da sai da Husaina?
Gare ki.
To na sai dai ai ba ma kama.
Gaba ɗaya daban-daban ake. Amma ni ba na iya gane ku.
Wallahi ba ma kama, ni ina da wushirya, ita kuma gaskiya ba ta da wushirya. Ta nan dai masoya ni sa'ilin suke gane mu. In dai muna alaƙa sosai da kai, to ta nan a maganar mu za ka ga haƙorin mu, za ka gane.
Fasa abun ba.
Wani sa'ilin kuma wallahi mutum ma baya ganewa. Hassana Hassana, Usaina Hassana ce, Hassana Usaina ce, a haka muke.
Ma'ana wacce ce mai wushirya, Hassana ce ko Husaina ce? Mutane za su dinga.
Hassana ce mai wushirya.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji daga yau in kuna so ku gane sai da Hassana da sai da Husaina, ga yadda ake ganewa, ta wushirya ne. Idan kuma za ku cikin sauƙi, kowace ku gaya mata sunan kowace, tunda Allah ya haɗa zumuncin dama da ɗaya ne tafiyar ana ciki. To akwai daga cikin duk wanda ya taso yake rayuwa irin ɗaukaka, akwai nasarori da ƙalubale da yake fuskanta da yawa. Ɓangaren ku, ko mu fara da ƙalubalen. Kamar wani irin ƙalubale kuke fuskanta ko kuka fuskanta?
To alhamdulillah, alhamdulillah. To gaskiya idan ana zarafin Annabi, idan masoyi ya cika masoyi, idan kana son abu, kullum baka kallon ƙalubalen nan, kullum a nasara kake gani, bare kuma zarafin Annabi alaihi salatu wassalam. Ba wani ƙalubale, in ma akwai shi ba za a ce tafiya ba abu, dole zai zama guda biyu. To ba ma kallon ƙalubalen, kullum nasara muke hangowa, kamar ga mu ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ba za mu kalli wani ƙalubale ba, kullum annabin za mu ta gani muna haskowa ga mu gashi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To nasarori fa?
To nasarori
ba za su lissafa.
Ba za su lissafa ba. Nasara kullum ita ake duba, ake kallo.
Ita nasarar ta gaba ta biyu, sai za ta faɗi ɓangaren ta kamar da menene sannan ƙari a kai.
Eh, wacce nasara?
Eh, nasarorin suna da yawa, ni ma na san wasu.
Na'am.
Na'am, sai ai nasarorin ma zuwa kansa zuwa nan ai maka shaidar kai masoyin Manzon Allah ne. Ka zo guri.
A gayyato ka ba.
Sai wanne kuma? Ai so nake ta faɗar su. A babun godiya ga Allah.
Nasarori da karamcin Manzon Allah da ake wa 'yan biyun ma'aiki, wallahi wallahi ba za su lissafa ba. Ana ayyanawa, ana yi ake mana, ba abin da za mu ce, ba abin da za mu ce wa Allah sai Manzon Allah, sai godiya. An mana, an mana, an mana, an mana, babu da komai, an mana komai. Wallahi ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Alhamdulillah, bi ni'mati Rasulullah.
Sai da sai na zaki gano wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nasarorin suna da yawa. Kamar yadda 'yar uwa ta faɗa, ta ce nan ma da aka gayyato mu wannan shiri mai albarka babban nasara ce. Lallai an mana stamping 'yan biyun ma'aiki masoya Annabi ne alaihi salatu wassalam. Sannan babban nasara, wannan abin alfahari ne yau a raɓa sunanka da manzon Allah. Wannan babban nasara ce, babbar nasara ce babba a cikin tafiyar shugaba alaihi salatu wassalam. Sannan nasarorin kullum ƙara bunƙasa suke. Ba a barin mu mai kuka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a barin mu mai kuka. Gaba ɗaya Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko bargon gaba ɗaya ya lulluɓa mana.
Mun roƙa yi mana.
Sai dai godiya. Nasara, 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 nasara tana nan tana ta zuwa, tana ta zuwa. Babban nasara yau baka da ₦5 taka, a ce yau ka yabi Annabi alaihi salatu wassalam, ka zo ka je ka gaisar da wanda ka yaba. Babu wata nasara da ta wuce wannan nasara akan Annabi alaihi salatu wassalam. Idan na ce zan faɗa wani abun ma sirri na ne, eh, ba zan iya faɗarsa ba, amma zaukin yana sa
Wallahi za ka faɗa.
Nasarar an yi kaza, an baye bayan ba za su lissafu ba.
Karamcinsa ya lulluɓa, ya lulluɓa, an baka abin da ake nema, an baka gida, an baka, me zan ce maka, an kai ka gaban Annabi, an share maka hawaye, to me kake nema a duniya?
An baka zuri'a.
An baka 'ya'ya, baka da shi, musamman 'ya uwata bata taɓa yi ba. Shekara 16 Allah bai taɓa bata ba. Allah cikin karamcinsa da Annabi sai ya ce 'yan biyu na ku tawo ziyara ta. Muka je muka roƙa, ba muka roƙa ya bamu, ya daɗa cewa mu taho. Muka tafi roƙo, muka je godiya cewa ya bamu da dukanmu da juna biyu a jikinmu, tsiran mu kwana 20. Karamcin Annabi haka muka tafi muka haifi 'ya'ya su kutum maza. Nata aka sa mai babban suna Shugaba, ni kuma aka sa min Kadimul Qur'an saboda karamcin da gidan suke mana, suke daɗai mana. Muka sa mai Isiyaka Rabi'u Kadimul Qur'an. Fata na Allah ya tsare halinsa. Karamci an gama shi.
Sai da za ku rufe min da kasidar da kuke ce ba sadaukiya ko baiti biyu ne ya kamata ya zama ita ce za mu yi.
Ai ɗazu mun yi ta.
Ok, da ita aka fara ko? To a zaɓo kasida ɗaya sai a rufe da ita.
Sai dai kula fici.
To bismillah, a yi kulafuci, muna kulafuci.
Alaihi salatu wassalam. Abin nema Rasulallah.
Abin nema Rasulallah.
Abin nema Rasulallah.
Abin nema Rasulallah.
Da farko min kira kaliki mai ba mu gwani makaginmu. Ya Rabu ka ƙara ba mu dama waridin azuba a ƙirjinmu. A aro harshen miyo baitukan Mahamudu cikar muradinmu. A sai caman na duk kalamanmu da yin ladabi a begen abin nema rasu. Ya mudaffir ya buwayi, ka ƙara mana ƙaunar Habiballah. Ka ara mana dama muna yabansa yana kallo muna kallo. Kayo kashafin ka jallalla dan girman ya Rasulallah. Mu min ya raja'i mun san za ka yi ya mai share duk kwalla. Ma Rasul. Godiyar mu ba za ta yanke ba a gare ka ilahu sarkinmu da ka sa mana san ma'aikinmu, kai mana baiwa ba zaton mu. Ya Rabba a ba mu tabbata, kar a bari a bar mu da kanmu, imani sadiki muke so da sabati ya majikanmu. A yi akwanta na salatika marasa adadi ga maulanmu, kusantacce na Allahnmu, abun ƙauna a ruhinmu, a sa'a alai sahabbansa da ma'auliya ujigonmu, a sa mana Sayyida Fadima bai share mana hawayen. Abinda ya samu kai kasidar mu ka sa mata suna kula fici, neman ka muke kamalin zati, ta yaya za mu cin magaci da ka zo za mu ganka Sai ka ɓace mana ya ɗa maceci, dan Allah ka zo mu ganka, manzan Allah kuma samu tabbaci. Salamun alaika fauƙal muƙamu kusantacce zubin rabana. Salamun alaika ɗabbal ƙulubu mun fake da kai mamuna. Salamun alaika man ba'ul usuli ina magwajin sayyidina. Salamun alaika ainin na'imu mayi dalali mun risina. Amincin dai sarumul ida a sanda ka je gunsa ba shamaki. Amincin dai a sanda kukai da na fata dalla ya sadiki. Amincin dai baharin nada a sanda ka taka rabu rabu ciki. Amincin dai a sanda ya ce kusanto ni. Kamaki. Amincin dai nurin huda a sanda ka gaishe da khaliki. Amincin dai a sanda ka ce assalamu alaika ya ma'aiki. Amincin dai a sanda ka ce assalamu alaina da mu ciki. Karamci ka yi shi shugaba ga halittan Allahu khaliq. ‘Yan biyun ma'aiki mu muke nacin ka ido yana kwalla. Ta yaya za mu gana da kai ka gaya mana ya nabi Allah? Ba dan mu ba ya Rasulallah, dan Sayyidina Abdallah, dan Ummu sirrina na Aminatu Ummu khairu sirri. Liɗifi ka shafi kamalin zati. Ina ma dai ka zo fili mu ganka cikin jamalar ka annabi, dan Allah mu je koli. A farke muke nufi yanda rijali ke kallon ka a fili. Assalamu alaika matlubiya dalilin kulliya. Yaushe ne za mu gana da kai dan Allah ya haɗa ada aji? Duk wanda ya kalle ka walla ya more kallo bai da magwaji. Annabi dan shugaban masoyanka Abubakar agaji, ka rufa mana bargonka annabi, kar ka bari mu koka aji. In mun tuno sufar ka manzan Allah sai mu ji babu mutake. Ashkala ada aja an jalal ainaini rasulu wayya annabi mun rasa yanda za mu fasalta ka. Ta hamun jinka muke cikin liɗifinka yaye hijabi mu ganka yanda haka.
Sallallahu alaihi wasallama. To masu kalmar sauran mu, kun ji da yadda yan biyun ma'aikin Allah suka dumama wannan program namu. Allah ya sa mu ga annabi a wannan dare. Allah ya mana goma shi da ziyararsa. Sai da sana da sai da Usaina, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Za a yi sallama da masu saurare.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Annabi da kyau.
Sallam riƙe annabi da kyau.